To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi. Kuma gashi muna ƙoƙarin ƙarƙarewa a kashi na biyar, ko in ce mun ƙarƙare a kashi na biyar, muna kuma ƙoƙarin shiga kashi na shida. Kuma idan ba ku manta ba, a cikin labarin mun ji yadda wato bayan an kai shi wancan makaranta, kuma ya je wancan gari, garin da aka haifi mahaifiyarsa, ma'ana dai garin da mahaifinsa ya mutu a sakamakon, ko in ce ya ɓata, domin dai nemansa aka yi ɓat ba a gan shi ba, wanda daga bisani ya koma wajen ƙanin mahaifinsa. To ya gaya mana irin yadda ya koma nan domin ya ziyarci wa'innan 'yan uwa nasa, 'ya'yan ƙanin mahaifin nasa, kuma ya je ya same su cikin matsala babba, ya kuma fara musu nasihohi daban-daban. To daga bisani dai ya dawo, kuma an haɗa mashi kuɗi a wannan church da ya je ya jawabi lokacin da ya dawo daga makarantar koyon fastoci, kuma ya kama hanya ya koma can makaranta. To matsalar da ya ce aka fara samu shine yadda akwai wanda ake turawa kuɗi, wanda idan yana da buƙata yake karɓa a hankali a hankali. Kuma shi wannan ya aka yi zance zance yake gaya masa irin halin da ya wato kasance a baya, wanda wannan bawan Allah ya ce tun a wannan lokaci yake ganin fa an samu matsala, domin dai bai kamata a ce wanda kawai haɗuwar makaranta suka yi a ce ya san wannan tarihi nasa ba. Ya yanke hukunci na ya dawo gida, ya kuma dawo, a inda ya ce shi fa ba zai koma wannan waje ba, duba da wane ne ya je gaya ma wancan bawan Allah tarihinsa na ƙin wato church a baya. So daga bisani dai ya koma wajen wa'innan matasa inda suke kuma har ma kwana yake a wajensu. So a ƙarshe dai mun tsaya a gurin da ya ce bayan shi wannan fasto ya ɗauke shi ya kai shi wancan gari a gurin da suka taɓa yin taro na elders, kuma an lakaɗa masa shegen duka. Daga bisani kuma ya ce aka ɗauke shi zuwa wato babban gari wato na wannan jiha. To daga bisani bayan yana zaune a nan ɗin dai, ya yanke hukunci fa na shi fa kamar wannan addini ya fa ishe shi, ya kuma dawo wajen wannan wato kakanninsa, garin kakanninsa kenan, gidan wannan fasto wanda shi ne yake ɗawainiya da shi. Ya ce da ya ga kamar a nan ɗin ma akwai matsala, ya koma wajen waɗancan samarin musulmi na cikin garin ƙaramar hukumar su, inda suke bal ɗin nan, wanda kuma da suka ga ya daina komawa gida gaba ɗaya, ma'ana dai a wajensu yake kwana, sai suka ɗauke shi suka kai shi wajen shugaban Hisba na wannan gari. To a nan muka tsaya gurin da yake maganar ya ɗauke shi ya kai shi can ofis ɗinsu, ma'ana dai babban ofis ɗinsu na wannan ƙaramar hukuma, wanda muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, wato kashi na biyar. Yanzu kuma sai mu ɗora a kashi na shida. Mu'azu Musa Ibrahim ne yake tare da ku, da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya kuma za mu saurari wannan labari da kunnen basira. Ban Allah, barka da shigowa a karo na shida cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Uncle Ma'azu na cewa na gode ne ma, barka da aiki.
Ka ce bayan duk bijirewa da kai, duk ƙoƙarin da suke na su lallaɓa ka, ka koma wajen wa'innan matasa, su kuma sun kai ka wajen shugaban Hisba na wannan gari, wato ƙaramar hukuma. Ka ce daga bisani shi kuma ya ɗauke ka ya kai ka babban ofishinsu na wannan ƙaramar hukuma. Me ya faru?
Da ya ɗauke ni ya goya ni a mashin muka je ya kai ni wannan ofis nasu, to shine chief commander na local government. To da lokaci wajen azahar kowa ya taru duk 'yan Hisba, dama a ya gaggaya musu. To shi dama ni na gaya masa ga muradina. To sai suka keɓe bacin na faɗa a gaban kowa da kowa, sai suka keɓe suka yi shawarar su tukuna ta manya.
Haka.
To da suka yi shawarar su ta manya, To da yamma sai aka ɗauki motar Hisba. Lokacin Hisba da motarta sabuwa.
A ƙaramar hukumar.
Eh, aka cika ta da 'yan Hisba da ni. Sai aka tafi wannan ƙauye da na gaya maka ba nisa tsakanin shalkwatar local government da ƙauyen.
Da wannan ƙauyen naku.
Eh. To da aka je sai aka nemi a ga fasto ɗin da shauran dattawan unguwa.
Wannan gida da kake.
Tunda su dama ai duk kusan sun san juna tsakaninsu. Tun daga guri ga guri ne, ba nisa ne, bai wuce kilomita 4 ba haka.
To.
To shine aka suka nemi wanda za su nema. Suka yi masa tambayoyi ba tare da ni ba tukuna.
Haka.
Da su kansu Hizbar cocin suka shiga suka zauna da wannan wakilai na coci da fasto da kowa. To tun ina ɗan jiyo su, tun da ni na mota.
Kana cikin mota.
Eh, an bani
Amma sun ma san an zo da kai?
Eh, sun sani.
To.
Ai suna gani na. Ai an bani da wasu 'yan Hizba. To nan matasa suka fara zage-zage da je kamar za su fasa motar ma.
Rigima.
Yawwa eh.
Da tada ƙayan baya.
Yawwa eh. To shine 'yan Hizba suka gaya musu wallahi in suka fasa wannan motar to za su ga tashin hankali da su taɓa gani ba a wannan ƙauyen.
Suka tsawatar musu.
Eh, to ka san ƙaton ƙauye. To he aka ji tsoro dai haka, he dai zage-zage da habaice-habaice. Ni dai na mota. Kowa muka haɗa ido da shi sai mun da kuwa.
Da kuwa wato kamar zagi a Hausance.
A buɗe hannu, Yawwa ya buɗe hannu a muka haɗa ido Yawwa eh.
A shari'a ne amma a Hausance. Haka.
To haka aka dinga yi dai. Ni dai ina ta dariya zuciya ta hankau da kai na gana zagi na. Munafiki menene menene, ba abin da ba a faɗa ba.
Haka.
To can tun bana jiyo su su ma rashin fahimta sai ya shiga. Su fasto Da kwamandan su kwamandan Hizba.
Tsakanin su Hizba da su fasto.
To dai aka fito baran-baran kaza kaza kaza. To da suka fito suka zo muka ja mota muka tafi. To haka muka fita su ne mana ihu.
Su 'yan gari.
Eh.
'Yan wannan ƙauyen.
Da muka dawo aka zauna ofishin Hizba har dare. Da yamma ake tashi amma ranar da aka yi har dare saboda ni. Aka ce to kai kaji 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 ga yadda muka je ga yadda aka yi. Tunda ban samu da suka yi a cocin ba.
Ka dai ce kana jiyo su.
Eh, daga baya ba da abin ya fara zama ɓacin rai kenan. Tunda su sun je musu da lalama ne, su kuma suka nuna ba su son lalama.
Haka.
Suna ganin kamar yaudara ta suka yi. To shi ne suka je suka ce to shi kwamandan ya ce to shi wallahi tun da yake ma ba a taɓa zagin sa a shekarunsa ba.
Yana da shekaru.
Eh, yana da shekaru a lokacin. Tunda ya ma kusa ritaya, ma'aikacin gwamnati ne, amma dai shi ne kwamandan Hizba.
Wato a wannan aiki ne ba a taɓa zagin shi ba.
Yawwa, ya ce amma yau ba irin zagin cin mutuncin da ba a masa ba. Amma shi ya gode wa Allah tunda akan addini ne. Ba a wani aikin banza ba ne. To kai bawan Allah kaji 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 duk zube min yadda aka yi.
Me ya ce maka ya faru?
Yawwa, sai shi to su wayannan mutane sun ce su ba su za ka yi masa haka ba. Kuma hasali sun ɗauki mazan kuɗi, sun ɗau nauyin karatunka, sun biya makaranta, amma yanzu ga abin da kai musu. Suna ganin kamar ka ci amanarsu. Ba ma suna ganin kama ba ne, ka ci amanarsu. Kuma abin da ke ɓata musu rai tun daga coci zuwa wannan makaranta na fahimci kamar sirrinsu, kamar sirrin addini. Ma'ana na zama nagartaccen Kirista. Amma yau gashi kuma na lalace. Su abin da suka ce wai na lalace.
Haka.
To shine malam ce ba lalace ya yi ba, kintsuwa yi. To ya shine ce to wannan magana ta fara harzuƙa su. Da kwamandan Hizba da su.
Cewar ka kintsu ne ba ka lalace ba
Ba lalacewa ne ba. Kuma ya kawo musu ayoyi a Ƙur'ani cewar shi addini ba takura. Kaza kaza kaza. Ya gaya musu to ko a Kiristanci in mutum ya kai shekara 18 a yana da 'yancin da zai zaɓi addinin da zai yi. To dan dai tunda ba haka suke so ba, to ƙarshe dai suka ce wai lallai su wannan kwamandan Hizba sai dai su biya su duk kuɗin da suka yi min ɗawainiya.
Wanda suka yi ɗawainiyanka zuwa makaranta.
Suka lissafa kuɗi a lokacin da na gaske da ba na gaske ba, da abin da na ci da na sutura da na maye da na kuɗin makaranta da na transport, duk dai suka lissafa kuɗi wajen 250.
250,000?
Eh.
Kuɗin da suka kashe maka gaba ɗaya?
Eh, Eh, to ai lokacin da darajar kuɗin ai.
Ai ba ma yawa. Eh, haka.
Ai ba kamar yanzu ba ne.
Aƙalla to kai a lokacin kana ganin ka ci
Kai proposal ɗinta za ta kai kamar kusan 750 ne ai.
To amma kai a lokacin kana ganin ka ci wannan kuɗi da ake zargin an kashe maka?
To ai ban san abin da suka biya makarantar ba.
To.
Ka ji ne da ba zan iya gane gaskiya.
Tunda ba da kai ake ba.
Yawwa eh, da su da hukumar makaranta ne.
Haka.
To suka ce sai dai su biya su. Gaskiya ba haka ba su za su yi ƙara. To aka kwana nan muka tashi a Hizba ba wata matsaya. To da safe aka dawo zama na gaggawa. Sai aka ɗaukan sai aka tafi gidan hakimi na wannan ƙaramar hukuma.
Haka.
A motar Hizba da kwamandan Hizba. Shi da girman hakimi lokacin sai ya kirawo chairman a waya na local government. Elected chairman. Da ai Yawwa, ya faɗi lokacin da zai zo a wannan awanni.
Zaɓaɓɓe. Duk akan matsalar ka.
Yawwa, ya faɗi awanni ya zo. To da ya zo shi da fa sai aka zauna, aka zube, aka zube. Sai ce sai aka suka shawara ni dai na zaune ban da sai dai abin da aka tambayan faɗa. Hakimi tura aka nemo mai unguwar wannan guri. Wanda yake shi ma kuma Kirista ne a unguwar yake, duk na san ya sani.
To.
Aka zo aka zube mai a gabansa.
Shi amma hakimin musulmi ne.
Eh, musulmi ne. Ai jihar ta musulmi ce gaba ɗaya, ta jihar kakan namu.
To.
95% musulmi ne. Saboda haka sai aka zube masa. Duk dai taro kai ni da wannan ma ban san mukamansu ba, an tara manyan mutane. Abin da na hakikance da hakimi da dagaci, tunda a gidan hakimi aka yi da dagacin mu da shi chairman local government da dai wasu manya-manya, tunda ban san suwaye suwaye ba.
Haka.
Amma da manyan mutane lallai dai na san da chairman a guri. To aka zo aka nemo mai unguwa, aka zube, aka karfafe shi cewar to shi addini yaron ya kai 18. Aka ce aka tambaye ni na haura da ni 21.
Tunda a lokacin a shekaru ma akalla kusan sha Ai to a gwagwarmayar ma da aka fara kamar ka ma zarta 21.
Na eh, to shine suka ce aka gaya masa cewar ko a dokar ƙasa na kai damar da zan zaɓi addinin da nake so.
Ake gaya ma shi mai unguwa.
Eh, saboda za a magana.
Amma shi mai unguwa ya
Shi ma sai shi to bari kira fasto.
Fasto na wannan yanki.
Eh, ya kira faston mu, ya zo a guje a mashin. Aka zube masa, aka zube masa. Da yake an tara manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan boko, aka zube masa da abin yake.
Shi fasto.
Eh, kuma ya sani dama ai. To suka ce da an biya su wannan kuɗi.
Shi ma abin da ya faɗa kenan.
Eh, abin da suka faɗa kenan a gaban wannan manya. To a lokacin ƙaramar hukuma sai ta ce to ita bata yarda ma da wannan magana kuɗi ba, idan an kashe wannan kuɗi a kawo mata receipt.
To.
To ya ce zai je ya ɗauko receipt, ciyaman ya ce to shi ba shi da lokaci.
Shi ciya shi to amma fasto dama yana da labari ne akan duk wancan shi wannan fasto, tunda wani fasto ne daban na wannan yanki. Yana da labari duk akan kicimaɗin da ake.
Tarihi ya zo ɗora ai. Ya san komai tunda ga membobi a unguwa su suna nan ai.
Ya san komai. To.
Duk ya san komai.
Tunda ba wancan fasto bane da kake zaune a gidansa.
Ba shi bane. Ai wannan kusan na uku ne ma misali aka dai.
Ma'ana dai labarin ka ya karaɗe ko ina a wannan yanki.
To shi ne sai aka zo.
Ciyaman ya ce shi bai da lokaci.
Bai da lokaci da za a je shi an koma an ɗauko receipt.
Amma dai suna buƙatar a kawo masa receipt.
Zai tafi babban birnin jiha, suna da meeting. To haka aka tashi.
To.
To sai aka yanke shawara, to ai malamai a gurin sai suka ba da shawara. To ai a gaggauta bashi kalmar shahada.
A lokacin.
Eh, tunda abin da ya zama mai sauƙi, magana suke ta sai an biya su. To ni dai wannan da aka ƙare ban ƙare ba, sai ciyaman ya ba da ₦100,000 a lokacin.
Haka.
Ya ce a basu. Ya bawa hakimi kenan, shi ya fita.
Ma'ana a fara basu deposit.
Eh, to daga wannan 100 ma dai ba a ƙara musu ba.
To.
Tunda su kansu su kwamandan Hizba da hakimi da ciyaman ba su yarda ma cewar an kashe wannan kuɗin ba.
To ba a iya kawo receipt ɗin ba ne?
Ba a kawo shi ba.
Ba a kawo receipt ba.
Eh, to amma dan a zauna lafiya wannan 100 ɗin sun basu. Kaga 150 kenan.
Haka.
To 150 ɗin ba a biya ba. 100 dai ciyaman local government ciyaman ya biya, an bayar.
To a gaban ka kuma aka yi.
Tunda ba receipt, Eh, a gaba na aka ba fasto da shi mai unguwa suka tafi da Eh, malaman suka ba hakimi shawara a gaggauta bani kalmar shahada.
Kuma ya karɓa. To.
Kawai.
Kafin su je su dawo su kawo receipt idan Allah ya kai mu gobe.
A cika sa musu 150 ba.
Eh.
To haka aka yi.
Don a haka a lokacin ran da shi wato ciyaman ya je wajen hakimi, aka kuma kirawo mai unguwa da fasto na wannan yanki, aka tattauna.
Haka.
A ranar bayan sun tafi, kafin gobe kila an yi da su dama receipt sai a gobe, tun da shi ciyaman ya ce ba zai iya zama ba.
Eh, daman sun ce
A lokacin malamai bayan hakimi ya ce ya suka gani, sai suka ce to ya kamata a bashi kalmar shahada. A rana aka yi?
A rana aka bani kalmar shahada.
To.
To da aka bani kalmar shahada, aka sa albarka na, aka gaya mun dokoki na musulunci da shawarwari da tambayoyi. Hakimi tambaya na ce mahaifana ba sa raye, su wayannan yan uwan iyayena ne, garin kakanninmu ne. Yace to ai dan local government ne kai.
Ɗan ƙaramar hukumar.
Eh, ce ba matsala. Aka yi dai bayanai sosai da ƙarfafa, aka kira ciyaman a waya saboda ya taho shi yana kan ya taho babban birnin jiha, wai suna da meeting a gidan gwamnati. To shikenan aka gaya masa ga fa yadda aka ƙare. Amma dai ba shi kalmar shahada. Shi to ai dama abin da za a yi kenan.
To.
Ya goyi baya.
Shi ciyaman.
Eh, ce me za a yi da ya wuce wannan? Aka abin nan fa sai aka haɗa ni da shi wannan kwamandan Hizba.
Wanda dama can Daga gidansa kake.
Baya haihuwa. Eh, shi ya kawo ni dama. Kuma a gidan shi na fara kwana, na ci gaba da kwana kuma. To shine aka bani kalmar shahada nan, aka taya ni murna sosai, aka gaya mun zan wanka musulunci, zan kaza. Duk dai na je na yi wanka na tsarki.
Haka.
Aka ci gaba, to nan na samu 'yan suturu wanda zan rinƙa sawa.
A gidan.
Eh, aka babbayar da hankali ma aka dinga bani. To sai na zo ci gaba da rayuwa da shi wannan kwamandan Hisba.
Amma wataƙila mai sauraro zai ce a can gidan hakimi, ka san har kullum wataƙila mu rinƙa tafiya da hujja da shaidu da muke kafa ma shirin. Wajen kalmar shahada ɗin nan, za ka iya tuna abin da suka baka na kalmar shahada ɗin?
Eh, zan iya tuna.
To.
A lokacin shi hakimi sai sa wani limami ne, ina jin ko dai babban dai malami ne dai haka. A musulunci ana fuskanta babba ne.
Haka.
Sai ya ce min ashahadu. Na ce ashahadu Allah ilaha illallah. Na ce Allah ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammadar Rasulullahi abduhu wa rasulahu. Kuma ya gaya min to shi Isa alaihi salam annabin Allah ne.
Haka.
Bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Na yadda, na ce na yadda. Ya ce to da Hausa na yadda cewar na shaida babu mahalicci sai Allah. Kuma na yadda shi kaɗai ke bashi da abokin tarayya. Na yadda Annabi Muhammadu manzansa ne kuma bawansa ne. Kuma Annabi Isa na yadda manzansa ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne.
Duk ya gaya maka.
Eh, duk ya gaya min haka. Ya ce na yadda a gaban jama'a mutum sun fi 100, na ce na yadda.
Haka. A lokacin har jama'a ma aka tara.
Ai an tara mutane aka yi kabara. To ni da aka yi kabarar jikina sai ban tsoro. To shikenan sai na ga ana ta taya ni murna. To da dai duk bayan ƙura ta lafa, jama'a sun tahi, sai shi mai girma hakimi sai ya ce to kwamandan Hisba ya riƙe ni muga kafin a ga yadda za a yi.
To.
To shi na dawo, muka dawo da kwamandan Hisba, an ci gaba da kwana a shagon gidansa. To kullum gaskiya riƙe amana, zan ci zan sha su ukun nan.
Shi kwamanda.
Kuma Dan sallah ta kaman jiki sai ya gona mashin mu tafi ofishin Hisba, nan za mu wuni da shi.
Azahar, la'asar, magariba, isha.
Eh, asuba tunda ita dare ne, asuba ne a gida muke. Wancan dai da ofis muke.
A ofis da safe idan zai fita yake tafiya da kai.
Saboda ta ƙara min jiki. Eh, ko da ma zai zo.
Dan ka saba.
Eh, ko da zai zo babban birnin jiha. Wani uzuri nasa na kwamandoji. To ni dai zai sa a kai ni can ko kuma ya ce in tafi can.
Can Hisba.
Eh.
Na wannan ƙaramar hukuma.
Eh, zan zo nan shalkwata mu wuni da su. Saboda ya gaya musu ɗan rinƙa yi min tambishi koyarwar addini haka.
Haka.
Saboda haka dole sai an koyi tsarki, alwala, ita sallah ka san ma guda nawa ake a rana. Sannan ka san raka'a nawa ce kowacce.
Haka.
To dole kaga sai.
To amma duk wancan mu'amala da kake yi da musulmai, ba ka lura da yadda su musulman suke yi na wasu abubuwa?
Eh, na lura sosai, Na ma yi karatu akan wannan.
Na addini.
Na san guda biyar ce amma ban san raka'a nawa kowacce ta wata ta ɗauka ba.
Ba ka lura.
Kuma in an yi ruku'u ban san abin da ake cewa ba. Hakan an sa goshi a ƙasa ban san abin da ake cewa ba.
Kana da gani ana jefawa.
To kaga ba zan dole sai an zaunar da ni. Sannan kuma kaga mu kawai a tsari na da na Kiristanci, kaga in kai bayan gari tashi kawai zaka ke tafiya in ka katse da kara ko da wani ko da toilet paper. To kaga nan kuma da na shiga musulunci aka ce wai kai tsarki.
Duk lokacin da kai
Yawwa, in fitsari kai sai kai tsarki. In mafarki kai sai ka yi wankan tsarki. Ga azumi ga me duk dai kaga dole.
Aka yi ta koyar da kai.
Eh, to na dinga zama da wani 'yan Hisba da lokacin alwala ya su je suka koya min tsarkin, ka san sai a hankali abin. Na dinga koyan tsarki haka, aka koyan alwala daga yadda zan yi na zo zan fara, ga yadda zan fara wanke iya ku'u so kaza, ga kurkure baki, ga shaƙa da isan shaƙu ɗin nan. To duk dai ana ta koyan a hankali, wanke fuska, shafa kai, kunnuwa, na wanke daga murfaƙai ne zuwa ku'u har da zo ka ba alka'aba ne ka wanke ƙafa, duk aka koya min. To a lokacin gaskiya sai na ga to ai musulunci ma wani ɗan gayan addini ne. To ai mu da tunda kawai ka wanke kai burushi da safe kawai har ka za ka kama.
Sai dai wanka kuma.
Sai na ga alwala asuba, ga ta azahar, ga la'asar, to ko wannan tasa.
Kaman tsafta ce ma.
Yawwa.
Haka.
Sai na ga to ai ɗan gayu ne ma wannan addinin. Har nake matsuwa ma lokacin alwala yayi. To shikenan ana tafi a haka sai aka ce to za a kora min baƙaƙe.
Na Eh.
Karatu? Karatun Alƙur'ani
Eh, haka da na Ƙur'anin, amma musamman na ilimi aka fi so a koyan a wannan lokaci. To da aka fara koya min, to fa haka haka sai na fara, ni dai bana gane baƙin tunda ban san shi ba.
Ai abu ne wanda koya aka ce haka.
Sabo. Eh, to haka ake ta tafiya, haka ake tafiya, sai na fara gane baƙin yau da kullum. Sai ni ma zan ja, tunda littafin wannan dama sai suka ce min sunan wannan ƙawa'idi.
Ƙawa'idi.
Eh, zai koya min sunnoni daga tsarki zuwa farillai, sunnoni, mustahaban alwala, har a zo na sallah. To kaga tafiya Eh, kaga tafiya ta fara tafiya.
Wato a ƙawa'idi aka fara koya maka.
To ana haka ana haka sai na zama kamar ni ma na gane zan iya sallah ni kaɗai.
To.
Ba tare da sai dai wani jagorancen ba. Tunda na gane ƙa'idoji wasu daga ciki da yawa.
Haka.
To sai da na dawo muna ci gaba yau da kullum da wannan matasa, ana bal yau da kullum.
Baka daina bal ɗin ba?
A ban daina ba.
To daga Hisban kake tafiya can?
Eh, ai tsakanin ma ofishin Hisba da gurin bal ɗin ba nisa.
Da lokacin bal ɗin. To.
To shine sai na ga to ai na ma fi wasu matasan musulman gane addinin. Sai na ga idan wani yana alwala sai in ga sai na sai na gyara masa.
Lokacin. Ka ci gyaran sa. To.
To ai tunda an kofe ni ne, kullum abin da ake min kenan, kaga na sa kai an dole zan fahimci abin da sauri.
Haka.
Tunda kullum aikin kenan ba ɗaga ƙafa, kullum na tare da 'yan Hisba.
Wato kafi 'yan nagada.
Yawwa. To sai na ga da gyara.
Kafi wasu. Haka.
Eh, to ana tafiya a haka da gyara, ina sai a ce kai wannan nan, to ka san matsalar Bahaushe. Wai in aka ce ka musulunta, to shi fa in za ka yi kara 100 sunan ka tubabbe, sai ya rinƙa ce da kai tubabban nan.
Eh, da haka kai kila kana son kai gyara, amma kuma yana ganin to kai yaushe ba ka shiga.
To shi Sai a ce sai a Sai aka ce to kai wannan nan, wai kai ba kwanan ka tuba ba ne? Ka san abu da ya haɗu da ƙuruciya.
Haka.
Wai kai ba kwanan ka tuba ba ne har za ka zo, mu da an haifi iyayenmu a ciki, kakannin kakanninmu ma musulmi ne. Za ka zo. To ni kuma gaskiya Allah ya horon fakira, sai na fahimci shi addini fa ba gado ba ne.
Ba gado ba ne.
Tunda dan babanka yana da karatu baka da karatu, kaga baka da karatu kai. Dan babanka yana sallah kai baka yi, kaga kai ba musulmi ba ne.
Sosai kuwa. Kai ba musulmi ƙwarai.
To ni wannan fahimta tana da yaro na fahimci wannan. To su kuma fahimta su 'yan gado ne. Wasu dangin uwa da na uba musulmi ne.
Duk a musulmai aka haife su.
Eh. Wai zan zo masu iya yi kaza kaza, sai na rinƙa ƙyalewa. To haka dai aka ci gaba da rayuwa, ana ta sallah, ana ta koyan karatu ɗin. To yau da kullum sai aka ce to shi ya kamata a ɗan sama min abin da maimakon ta yawo haka. Sai aka samu aka haɗa min tireda a lokacin.
A ƙofar gidan koko a Hisba ɗin?
Eh. A'a, haka ka baro gidan malam ɗin ba ka kai Hisba ba. Ɗan seti aka nema.
To.
Aka yi min tebur aka bani, aka zuba, ni dai ban san jari ko nawa aka zuba min kayan pizza haka. Provision haka. Eh, nake ɗan sayarwa haka yau da kullum.
To.
To ana ta yi, ana ta yi haka abin sai Allah ya sa masa albarka.
To.
Ana ta ɗan ciniki yau da kullum. To sai aka ce a ƙara min da kayan awo.
Kayan awo.
Kayan abinci su masara, dawa haka, waken suya, farin wake. To sai aka ƙara min, aka ce to wannan aka zube min kowane zai kai rabin buhu. Sai aka ce ba fa nawa ba ne, rance ne wannan dai kayan provision nawa ne.
To.
To shi ne da aka zuba min, shikenan sai na ci gaba da hada-hada jari, Allah na ta masa albarka, Allah na ta masa albarka har na biya.
Hada-hada.
An kusa shekara sai na biya wannan kayan.
Wannan kuɗin masara wataƙila da dawa.
Eh, da waken suya da farin wake. Sai na biya kaya suka zama nawa. To sai aka yi shawara aka ce to a neman min shago wanda zan ci gaba da.
Dama inda aka kama maka ɗan teburi ne?
Temporary ne, teburi ne kawai.
To.
Haka in na ga ruwa dai akwai da zan kai kayan a kusa.
To.
Yau gobe zan fito da shi. To shikenan aka ci gaba da rayuwa a haka.
To amma ya kuke yi da tunda kamar babban birni ne na ƙaramar hukuma ɗin.
Haka.
Ka ga 'yan wannan ƙauye naku, wato garin kakanninka, na tabbatar suna shigowa.
Suna shigowa. Suna shigowa har gurin sana'ar tawa ma.
Kuna haɗuwa da su? Da shi wannan fasto ɗin?
A'a, shi faston gaskiya gani na ma dai da shi bashi da yawa. Ni ma sai dai gilma haka a mashin.
Ka hango shi.
Ina kallo nan na kallon shi.
Amma su sauran mazauna
Su suna shigowa har wajena ma su zo su matasan.
Sukan zo ku yi hira ma?
Eh, suna zo mu hira mu tattauna da haukan ƙauye a yi min shi in daure haka.
Eh.
To sai nake ɗauka kawai wani wawanci ne da kuma gilli dai na baro su haushin haka ne.
Eh.
Wa ai da kana cikin gatanka ana ta tara ma kuɗi, ka an ɗau nauyin karatunka, ka zama wani, ka zana da daraja, yanzu an zo ga hinan suna dariya, ɗan tebur ne ga hinan, jarin da bai wuce wani ice wallahi na cinye wannan biskit ɗin gaba ɗayan. Wani ice haka dai iskanci kala kala.
Eh.
Na zai wai dan a tunzura ni ko?
Eh.
Wallahi wani ce wannan alewa alƙur'an sai na hanye ta. Wannan Can ko kai an tara ma dama, ka samu power sosai, duk ka watsar da ita, baka amfani da damar ka ba.
Haka.
To idan suka ga kuma wannan musulmi ya zo ya zauna, sai su rage min wannan haukan.
Haka.
Sai su daina sosai haka.
To ya kai da lokacin da ga kasuwanci kuma ga karatu, a lokacin ka ce an sa maka ƙawa'idi?
To shi karatun sai ya lafa.
To.
Tunda ina gurin kasuwa, sai dai da daddaren malam ya dawo, da na gaya ma ma'aikacin gwamnati ne. Ba can banda kwamandan Hizba, ma'aikacin gwamnati ne.
Banda Hizba yana wani Haka.
To shikenan haka in ya dawo da daddare sai muke yi da shi. Yake ƙara min.
Haka.
To Allah da iko rayuwa, dama na gaya ma ya girma. To sai ya ritaya. Da ya ritaya rayuwa ta zo sai siga ta same shi. To zan kai shekara 3 a hannunsa ko da 'yan watanni ma.
Kaga aƙalla a lokacin kana da shekara kusan 25 zuwa da shida.
Eh, da huɗu.
Da huɗu koko?
Eh, da biyar.
To.
Da huɗu da biyar a nan tsakanin. To da na kai wannan lokaci sai na ga sai da siga ta same shi, shi kuma ga shi dama ya ritaya. To gaskiya nan na ga harka, na fara ganin harkar rayuwa. Wallahi matan da yake duk albashin ya tsaya, matan duk sai suka fashe. Mutumin sai ya koma ni nake tausayin shi. Maimakon shi da yake tausaya min. Sai ya zama ni zan goya shi a mashin in kai shi inda zai je ya dawo tunda mashin ɗin shi ne. Sai zama na zama ni ne ɗansa ma dai kawai. To ina wata ƙaramar hukuma ne, tsakanin shi da wannan ƙaramar hukumar tunda aiki ne ya kawo shi. Har yayi gida a nan ɗin da ya daɗe a nan. To sai ya ce shawara, ya ce ni ba ni shawara da ni ba, a zuciyar shi dai shawara. Sai ya ce zai sai da wannan gida zai koma, saboda ita ma Hizbar an samu canjin gwamna a jihar a lokacin. An canza kwamandan Hizbar tunda ana samun canje-canjen Hizba in an canza gwamna galibi abin da ya faruwa kenan. To su tunda jam'iyyar gwamnan wannan jiha suke a daidai lokacin, to da jam'iyyar ta faɗi zaɓe, to sai aka samu canjin shugabancin Hizbar. To abubuwa suka ruɗe, ba Hizbar, ga ritaya, ga mata sun fashe. To sai ya auro wata, to ita ce dai ta suke ta ɗawainiya da shi, sai ya shawara zai sai da wannan gida nashi, zai dawo ƙaramar hukumar su ta haihuwa. To ita kuma ƙaramar hukumar su shi a ƙauye yake, ba a headquarter local government ɗin su yake ba. Kuma ya riga ya saba da zaman gari, ba zai iya zaman ƙauye ba. To sai ya zango a wata ƙaramar hukuma a tsakiya. Ita akan hanya take, headquarter local government ɗin bariki ne gurin. To shine sai zango nan ya sai da wancan gida, sai ya dawo nan ya saya.